Mutane na ta tagging ina, ana ta tagging ina akan issue na Abbas nan, amma magana Allah, ba na son na yi magana kan shi, saboda idan na yi magana ne, maganan zai tsauri ne sosai. Wallahi zai tsauri, kuma na san da yawa ba za su ji daɗin shi ba. Amma kawai abin da nake son mutane su fahimta shi ne, kuma ina son mutane su gane da wani abu shi ne, a gidan soja, an officer is an officer. Duk abin da officer zai mana ƙasa da shi, in dai other rank ne, in dai other rank ne, ina son mutane su fahimci wannan abin, other rank, in dai kai other rank ne, in dai officer zai maka abu, wallahi ya ci banza. Ba wanda ya isa ya kare ka. Wallahi, wallahi, ko kashe ka yi a gidan soja, wallahi ba za su taɓa yadda ma a ci officer nan shine ke da laifi ba. Kuma wannan maganan da nake, idan akwai other rank ko kuma akwai wani soja da ya san cewa maganan nan ƙarya nake, ya ce ƙarya ne. Idan har za ka samu matsala tsakaninka da officer, in dai a Nigerian military ne, Nigerian military, wallahi tallahi ya ci banza. Duk abin da zai maka ya ci banza, ba wanda zai mai magana wallahi. Ballantana a ce mutum ya kai rank of colonel ko brigadier, to wa ma za ka kai ma kukanka? Wanda ana ganin cewa su ne a layi na gaba, wanda su sun fara kaiwa suka zama su zama manya, su zama generals a aiki din. Ko shi bai zama chief ba, dan uwan shi, course mate din shi zai iya zama. Kai ka san mai ma'anar officer a Nigerian military kuwa? Do you know what it takes a ce wai wannan officer ne? Ka san yadda suke yi? To bari in gaya muku wani abu wanda ba ku sani ba. A Nigerian military, officer sun kasu kashi hudu ne zuwa kashi biyar. Kashi na ɗaya, akwai ex-boys, ex-JAMB. Wa'annan su ne the highest ranking officers a Nigerian military, wa'anda su karan kansu, ko kai officer ne dan uwan, in dai har kai ma wani ɗaya daga cikin su wani abu, to ya naka ya tashi aiki. Akwai kashi na biyu, su ne irin yaran da suka gama command, Air Force Military School, Navy Military School. Su ne set kashi na biyu a ranking na officers a military. Sannan akwai kashi na uku, su ne irin yaran da irin kamar a ce irin sojoji da suka fara aikin soja suka samu commission. Sojoji wanda suka fara aiki, irin kamar suka fara aikin soja ba su jima ba, irin suka samu suka tafi NDA. Wa'annan su ma wani set ne na kashi ne wanda suke zaman kansu a gidan soja. Sannan akwai kashi na uku, su ne irin yaran da suka gama, irin kamar a ce sun gama Uncle Baddo Labayi, sun gama irin KTC, Capital School, irin wannan yaran da sun gama secondary school, daga tun suna yara suka tafi NDA. Sannan akwai waɗanda ake ce musu DSS, Direct Short Service Course. So bari in gaya muku, wayannan kashi kashi ne na officers a Nigerian military. Amma the highest one, waɗanda su ko laifi suka yi sun ci banza a gidan soja, wallahi su ne ex-JAMBs, military ex-JAMB, ex-boys, wanda duk laifin da suka yi, wallahi kowa suka ma laifi a gidan soja, wallahi sun ci banza. Ba wanda zai iya musu wani abu, ba wanda ya isa musu wani abu a gidan soja. Saboda me? Saboda kafin su suna da waɗanda suka gama military school wanda sun kai generals, generals, wanda abun nasu kaman cultist ne, baka isa ka taɓa irin wayannan yaran ba. Ko da irin su ba samu sun zama officers ba, sun zo ne a other rank, sun zo ne a other rank, to wallahi baka isa ka taɓa su ba ko laifi suka yi. To sai sa nake son mutane su fahimta akan cewa wallahi duk wani officer da ya ma other rank wani abu, wallahi ya ci banza. Duk wani officer a Nigerian military ya ma other rank wani abu, har case ɗin ya kai irin wannan maganganun, wallahi ya ci banza. Ba abin da zai faru, wallahi ba abin. Ko da ma, in fact, ni ma zan kai officer nan ma da ya ma Abbas ɗin abin nan ya ci banza, ba abin da zai same shi. Kuma ku rubuta mun, ku aje mun shi wannan maganan. Ku rubuta wannan maganan ku aje mun. Wallahi ya ci banza, ba abin da zai fa same shi. Har yanzu, at end of the day, kawai sai dismissing Abbas. Duk shekarun da ya da duk watannin da aka yi, kar ku manta, wallahi yaron nan, shekarun da ya yi da kwanakin da ya yi a cikin gidan a gadur nan ya isa a ce koma menene, ya gama wannan din shi, mai ake cewa, ya gama serving wannan din shi. Amma wallahi na san cewa ofisan na ya ci banza. So mutane ma ku daina ma tagging dina.
Saboda duk yanda za ka yi ka fahimtar da mutane, wallahi ba za su fahimta ba. Amma yanda abin da ya faru da Abbas, da yanda aka ja karɓi bindigan shi da wa, is unprofessional. Abin da kawai zan faɗa kenan, is unprofessional. Sai dai kawai mu ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya fitar da shi. Su kuma waɗanda suka yi niyyar su taimaki ya bawan Allah nan, muna roƙon Allah, Allah ya ba su ikon taimaka mishi. Su kuma sanar da suka kira matan shi, Allah Ubangiji ya sa su yi wani abu akai. Amma is unprofessional abin da ya same shi. Ai yanzu suna nan suna cuku. Idan kuka kalla yadda suke maganganun su, duk maganganun da suke da Nigerian military suke maganganun su, suna ƙoƙarin su yi defending officer ne. A ce wannan ya fito ya ce abin da an ba su kaza, an ba su kaza, an ba su report kaza, an ce kaza, an yi dismiss ba. Duk suna ƙoƙarin su protect din officer ne, ba wani abu ba ne kawai. They are trying to cover him up. Kuma that is, at end of the day, that is what is going to happen. They'll end up covering him and nothing is going to happen to him. Kuma ku zo na gani, officer zai kuma girma ya zo ya zama wani abu. In the next wasu shekaru za ku ji an ce shine GOC a wuri kaza, shine kaza a wuri kaza, shine kaza a wuri kaza. Ya mai da dan adam ba komai ba ne, amma at the end of the day shine zai zo ya zama wani abu. Kuma ku rubuta ku aje wannan magana. Allah Ubangiji ya kiyaye. Ni ba na son na yi magana da yawa akai, saboda na wari yake ya ci banza. Magana Allah, ba wanda zai mai magana wallahi. Ballantana a ce mutum ya kai rank of colonel ko brigadier, to wa ma za ka kai ma kukanka? Wanda ana ganin cewa su ne a layi na gaba, wanda su sun fara kaiwa suka zama, su zama manya, su zama generals a aiki din. Ko shi bai zama chief ba, dan uwan shi, course mate din shi zai iya zama. Kai ka san mai ma'anar officer a Nigerian military kuwa? Do you know what it takes a ce wai wannan officer ne? Ka san yadda suke yi? To bari in gaya muku wani abu wanda ba ku sani ba. A Nigerian military, officer sun kasu kashi huɗu ne zuwa kashi biyar. Kashi na ɗaya, akwai ex-boys, ex-JAMB. Wa'annan su ne the highest ranking officers a Nigerian military, wa'anda su karan kansu, ko kai officer ne dan uwan, in dai har kai ma wani ɗaya daga cikin su wani abu, to ya naka ya tashi aiki. Akwai kashi na biyu, su ne irin yaran da suka gama command, Air Force Military School, Navy Military School. Su ne set kashi na biyu a ranking officers a military. Sannan akwai kashi na uku, su ne irin yaran da irin kamar a ce irin sojoji da suka fara aikin soja suka samu commission. Sojoji wanda suka fara aiki, irin kamar suka fara aikin soja ba su jima ba, irin suka samu suka tafi NDA. Wa'annan su ma wani set ne na kashi ne wanda suke zaman kansu a gidan soja. Sannan akwai kashi na uku, su ne irin yaran da suka gama irin kamar a ce sun gama Uncle Badoo Labayi, sun gama irin KTC, Capital School, irin wannan yaran da sun gama secondary school daga tun suna yara suka tafi NDA.